مع علمائكم الربانيين وولاتكم المسلمين، وكونوا صفا واحدا على أعدائكم المتربصين. والله سبحانه يقول: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. A gurguje, a taƙaice na takaicewa, bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da roƙon Allah ya ƙara tsira da aminci da daraja akan manzonsa da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa zuwa alƙiyama. ‘Yan uwa musulmai, min ashaddil gibati khataran. Duk wanda aka yi maganan nan daga gibar da tafi haɗari, wa a'azamiha dararan, gibar da tafi cutarwa, alwaqi'atu, faɗawa fi a'radi wulati umuril muslimin. Shi na mai tambayan ɗazu. Ga shi can. Ah, kai yawwa, masha Allah. To kaga cin mutuncin shugabanni, wulat. Wulatu ɗin na ɗaukan shugabanni masu iko, shugabanni ma a ɓangaren addini. Yin giba, cin mutuncin shugabannin addini da cin mutuncin shugabannin mutane akhtar wa asharru. Yaushe za mu gyara? Ba mu da malamai a gabanmu, ba mu da masu mulki a gabanmu. Mu ma mun je inda suka, abin da za mu aikata kenan. Saboda haka nan gibar da tafi muni ba irin giban wulatu umuril muslimin. Fallazi yanbaghi addu'a lahum. Abinda ya kamata a roƙi Allah ya shirye su. Wa ibrazu mahasinihim, da bayyana alkhairan da suka aikata. Kada su yi zaton cewa alheri sai an ce wane kaza yayi kaza, Allah kaza, Allah kaza, ya fi wane, ya fi wane daga da wannan ba yabon musulmi ne ba. Yabon musulmi ba bambaɗanci ne ba. Wa ibraza mahasinihim, da hiddo da abubuwan da suka yi mai alheri. Wa munasahatuhum fima bainaka wa bainahum, tsakaninka da su. Tunda ba zai wahala ka tura mutum saƙo ta gidan rediyo. Labari ya samu wani jahili ne kaza kaza, wannan cin mutunci ne, ba nasiha ba ne ba. Wa bainahum hatta la tugara sudurul amma, hatta yadda mutum ba zai harzuka zukatan mutanen gari ba akan wa'annan malamai ko akan wa'annan shugabanni. Wala tu'allaba awatiful jawahir, ainihin ba zai juyo da tunanin mutanen gari. Wa kadhalika ulama'u, wannan abun da ya shafi ɓangaren shugabanni kenan, ai hakan nan malamai. Wa ahlud da'awati, da masu da'awa, wal islah, ga sanan jama'a jama'a, nau'i nau'i. Faluhumuhum masmuma, naman malamai dafi gare shi, wanda duk ici naman malami sai ya halaka, sai ya ga wannan abin kafin ya mutu. Ka samu wani ka ɗaga shi, ka zazzage shi, ka kai masa fata-fata, ka jira rayuwarka.
Mutum ne yana cikin ku, sannan kuma yana tare da ku, wanda shugaban ku kuma yana ganin shi yana sai ka je yana faɗan wasu kurakurai akan shugaban.
Ai ko ƙyale shi kawai, Allah zai yi ba gare shi. Amma ka a ɗauki magana a kai wa shugaba. Abun da ake ɗauka a kai wa shugaba, diddigen addinin ake ɓantara. To duk inda ga ana sare diddigen addinin ku, kai ba za ka iya gyara ba, kai wa shugaba. Amma don mutum ya faɗi magana akan shugaba, ka ƙyale shi da shugaba. In ya ga dama ya raba, in ya ga dama ya ƙyale shi, in ya ga dama ya kai shi kotu a karɓa masa haƙƙinsa. Amma wannan ka rabu da shi. Amma wanda ke cin diddigen addinin yana hanawa ruwa gudu, in ji Bahaushe. Za a yi kaza, ya shiga ya fita yadda ba za a yi ba, ko ice nasara ko bai ci nasara ba, to wajibi ne wannan a faɗe shi kai tsaye. Sai dai kafin ka faɗe shi ka kafa dalilai, don za a iya kiran shi, kamar yadda aka yi da Ubay ibn Abdullahi ibn Ubay ibn Salul tsakaninsa da manzon Allah, wanda ya tara jama'a ya ce musu kaza, wani yaro zai faɗi.
Aka kirawo shi tafi ya ci gaba da rantsa-rantsan ƙarya. Sai ga ayoyi daga Allah. Saboda ka haka wa kaza, duk dai wanda ya tsaya ya ɓata malami, ka jira ka kalli rayuwar shi inda za ta koma. Ka kalli makoman shi. Kila yanzu inda za ka kalli malamai baya waɗanda suka aikata wannan abun don su samu daraja, in ka kalli yanzu darajar su za ga ƙasa ta yi. Sun samu fitinuwa da abubuwa. Yasa ka ce naman malamai dafi gare shi. Idan ka ce wannan abu sai ya same ka. Duk inda ka kai da matsayi sai ka ga abun aikinka. A rayuwa ma tukuna ne. Wa ghibatuhum madhmuma, ɓata su abu ne na da ana abun zargi. Wa manibtuliya bil waqi'ati fihim, duk wanda ya samu jarrabawa yana cin mutuncin malamai, ya ɓata wannan, ya ɓata wannan, ya ɓata wannan, ka sa ido za ka gani a kansa. In kana iya masa nasiha ka ga masa, in babu sa masa ido, amma ka dubi makoman shi. Wasulbi lahum, da ɓata abun da suke yi. Ibtalahu Allah qabla mauti, sai ya samu jarrabawa kafin ya mutu, bi mautil qalbi, da mutuwan zuciya. Domin dai in dai mai ɓata malamai kana na wata ran sai ka same shi zaune a ƙarƙashin jahili. In ba mai da hankali ba, cin abinci ake a bashi sauran. Ko a ci abinci a gama shi ya wanke kwanukan. Kaga yana gudu a bayan jahili kaman yadda kare ke gudu a bayan mai shi. Idan ya ga jahili ya kasa zaune ya kasa tsaye, ina kaza, ai ga kaza, ai ga kaza, ai ga kaza. In ka bibiya wannan yana ɓata malamai. Kuma na son ka halarto duk masu ɓata malamai sai da suka zama. Da za ka bi shi ya gama zage-zagensa sai ka gan shi ƙarƙashin wani jahili. Yana masa fadanci. Kila ƙarshen sa ma ba wani abin arziki za a bashi ba, shayi za a dafa. Ije zauna sha shayi. Ya bar koyar da mutane, ya bar kaza, za a ga irin yadda zuciyarsa sai ta mutu. Da ba muna muka ko da wa'annan mutane ba masu abun nan ne ba, masu gaskiya ne ba, in dai kana ɓata su da niyyar ka ci musu mutunci ne, sai ka koma baya. Irin abubuwan da kake ɓata su da shi sai ka ga naka yafi muni daga gare su. Yafi muni. Wal iyad billah. Na'am. Eh? Tsakanin mutane biyu sai dai ka faɗi za su ruwaito min.
Wannan yana cewa nashi malami ya wannan yana cewa nashi ya
Amma shirmaci ne, malamansa ne ba su nuna masa gaskiya ba, tunda duk malamin addini bai taɓa ce maka nakuwa ne. Mu a al'adar mu Hausa ma ai haka take. Sau wa'annan duk gafalallu ne, ka fita daga cikinsu. Yanzu za ka ga malami daga uwa duniya ana zuwa a gan shi, in an ce masa Allah ya gafarta malam, sai ce almajiri dai, almajiri dai, wane ni da malam? Malam na can inda yake. To yanzu wannan a ce ɗalibansa sun je suna ɓata wani akan shi, suna malamin mu yafi? Ai malami ya san malami, ba jahili ba. Jahili bai san malami ba. Kaman a ce maka soja ya san soja. Kana ganin soja kaga kana tsoron shi kana menene, sai ka je soja ya ce ya shi kawai ba komai ne ba, hoto ne. A lamba ne yake wannan sojan, wannan mukamin sama lamba ne har a can. Za ga lambar su ɗaya, amma wannan ana shakkarsa, wannan ko ba ɗauke shi bakin komai ba. To akwai wani sirri a ciki, su suka san kayansu. Yadda ka san attajiri ya san attajiri. Mu mai muke kallo ba kyakkyawar riga ba, mota, shiga. Sai maka ai wannan mai kuɗin naku da ake magana ɗan gwangwani ne. Ina neman na abinci ne, bai kai martaban ya fara tarawa ba. Na abinci ke nema. Malami isan malami. Jahilai ku daina tsoma baki harkar malamai. Har wai malama ne yafi malam wani. Kai da jin masu wannan magana ai jahilai ne dukkansu. Tafki ne ta da tafki. Amma malamin addini a kullum zaka gan shi yana tsantseni, baya baya yake, baya baya yake, gudun ya san sharrin zamewa.
In ka zame ka faɗi ba ka tashi. Sai dai Allah ya taimake ka can wurin Allah ka tashi, amma wurin jama'a ka tafi kenan. Wannan duk ba magana ne ba, hatta ɗaliban da suke cewa sai su raba su kawo group a yi muhawara da malam wani da malam wani waye fi. Ko kawo point akai. Wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ma ya yi kaza, wane ma to ai wane bai da kaza, to ai bana wani kaza. Wa'annan malamai shaidanu ne. Daga cikin shaidanu. Baka ga annabi ya hana fifita tsakanin annabi da annabi ba? An san shi shine kololuwa shine kaza, amma bai sai ce kakku fifita ni akan wane. Haka yake cewa. Sai daga ba ka ce malaminka kaza kaza, kuma malaminka da dama sai dai ko a ari bakinsa a faɗi, amma kai baka ma sa kanka a layin malamai ba tukuna. An ce ma Allah ya gafarta malaka ce a'a a'a almajiri dai. Ni ba malami ne ba, har da za a kwatanta ka da kai da wani malami ne. Wa thuluth lahum, me yake da suna, me muke magana ne? Wa gibatuhum mazmuma wa ma miditu wa ma nibituliya bil waqi'ati fihim wa thulbi lahum, da bata su. Ibtalahu Allah qabla mautihi bi mautil qalb. Tabbas wannan kafin ya mutu sai ya karo da wannan. Wal iyadu billahi kama qala al Hafiz Ibn Asakir. Wani mai waƙa yana cewa man dhallazi ma sa'aqatu, waye wanda bai taba kuskure ba? Wa man lahul husna faqat, waye ke da alheri zalla? Sai ai babu. Wani bawan Allah yana cewa shi yana mamakin mutane suna mantuwa, tun da yake bai taɓa mantuwa ba. Ana mamaki. Sai ice wa bawarsa, kamin takalmi na mu tafi. Sai ice Allah ga wata mala yana kafanka. Ai kun gane. Yana shi bai taɓa mantuwa ba. Sai gashi ya yi wata mummunan mantuwa. Shi tun da yake bai taɓa mantuwa ba, ina taɓa yari, ina mamaki mutane su dina mantuwa. Rashin mai da hankali ne ga mutane. Kwatsam sai ke ce su kafin takalmi na mutu. Sai ce Allah ga wata wala gashi na kafanka. Baka cire ba da ba. To irin wannan kana tara su, kana tara su, mutum na kurare na kwa, sai ga Allah ya ɗasgo shi ƙasa. Wata mummunan ɗasgowa, sai dai yanzu mutum kan faɗi bai yadda ya faɗi ba. Ya ci gaba tafiya da kashinsa. Fattaqullaha ayyuhal muslimun, wattaqina Allah ayyatuhal muslimat. Ya musulmai maza da musulmai mata, mu ji tsoron Allah. Fa innal ghibata, batancin nan fi majalisin nisa'i kathira suba. Fi fulanin wa fulana, kaga ana ba da labarin wani wani. Akwai lokacin da aka ce an kama ɓarawo a nan, inda zan da wani sai da sadda gida ana ce ai ma ɓarawon ɗan anguwan ma'asu. To ya aka yi kuka sani? Ni na masallacin ban sani ba. Baka nike ne menene menene ne gafa inda aka artabun a can cin me kai ku? Allah ya fitar da ku daga wannan bala'i. Yau da a wurin kuma aka zo aka yi wannan satan ɗin, ai ko a wurin ku ne kawai in kun damƙawa maza ku koma gefe, ina ruwanku da shi? Me na kallon shi? Har ga sana'ar shi, har ga daga inda yake. Allah ya fidda ku daga wannan bala'i. Bi shakalin muzhilin, da irin wata siffa mai tada hankali. Wa qad ra'a kunna rasulullahi. Annabi da yi tafiyan nan fa ta dare ya gan kuwa can aksar ahalin nar, ko kuka fi yawa a yan wuta. Ya zo dina dawowa ba abin da ya sake tara mata ya ce musu ga halin da ake ciki, ku dage, ku miƙe, la'alla a samu irin a samu warwarewa. Ittaqullaha ayyuhal mas'uluna, ya wanda amana take kansu nan shugabanni mas'ul, wanda amanoni ke hannunku na mutane, na al'umma, na dukiya. A an masalihil muslimina, ku duba maslahohin musulmai. La taj'alu lil muktabina indakum an rawajan, kada ku bar wa yan giba karbuwa. Kana zaune kana shugabanci sai a rubuto maka cewar wane wane dan kaza ne. Ku ji tsoron Allah kan wannan rubuce-rubuce da ake rubutowa ana kawo muku shugabanni.
A kan ku ba zai kare, za a je lahira. Ka ɗauka an rubuta wane kaza ne, eh, aka zo aka kama shi aka kashe shi, sai me? Dama zai mutu. Kai kuma da ka rubuta, da kai da ka kashe, za a haɗu gaban Allah. Tun dai da Allah gaskiya ne. Kuma in an mutu ba a shakkan mutuwa, in an tashi za a yi bincike. Idan ku aka yi bincike za a yi sakayya. Me na ka kakka damu duk abin da za a faɗa maka. Amma ku shugabanni ku ji tsoron Allah akan masu yin rubuce-rubuce suna kawo maku. In an bibiya mu'uzamin 'yan iska anguwa ne. Saboda akwai abin da suke so a yi, kai baka bari ba, ko kuma zaman ka ya tare musu, ba su iya dosan ka gaba ɗaya. Amma suna zaune suna son su gudanar da kaza, suna jin tsoron abin da zai biyo baya. Sai ya rubuta a yi masa sharri. Ku ji tsoron Allah akan waɗannan maganganu da ake rubuto muku. La taj'alu lil muktabina indakum rawajan, kakku ba su karɓa a wurinku. Wa hadharu tasdiqahum, ku ji tsoron gaskata su fi fulani wa gairihi. Illa ba'da tabayyuni wa tathabbut. Ba a ce illa bari ya zo kai banza da shi ba, a'a, ka duba shi. Kullum gaskiya sunanta gaskiya. Mai gaskiya ainihin ciki da gaskiya ko ba jin tsoron wuka zai sha. Allah ya ce maku da ire-iren ku, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani dan iska izo muku da labari, ainihin fata bayyana, ku nemi bayani, cikakken bayani. An tusibu qauman bi jahala, kak ku samu mutane da rashin sani da jahilci, fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, ku waye gari kuna nadaman abun da kuka aikata, ko ba a duniya ba a lahira.
Kowa yake da ya zo ma kowa.
Kowane ne inda mutum ya ɗauko ma magana, to ka bi diddigi, kar ka ɗauke ta. Zai zo ma ai da sigar mutumin kirki ne, a bi diddigi har za ka yi abun nan da ita. In ta jefar wace ka jefar da ba, amma musamman ga wanda ke shugaba, tunda in ka jefar da magana wata na ta zo ta yi muku illa. Amma kai kaɗai ne aka zo aka ce ma kaza, wannan kaga dama ka bin, kaga dama ka watsar da shi. Na maganan wani bawan Allah da shi ba shugaba ne ba, aka zo aka ce wani ya ce ma kaza, wani ya ce ma kaza, ce amma na yi mamakin ka, yanzu shaidan ya rasa wanda zai aiko sai kai ka zama jakadan shaidan, masinjan shaidan. To kaga a hukunce a wajen hukuma ba zai yi ba wannan. Sai ka bi ka tabbatar da mai gaskiyar magana, a yi hukunci da ita, a kare mutane daga wani sharri, ko a tabbatar da maganar nan ƙarya ce, wannan mutum ya zama mutumin banza maƙaryaci. To haka fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya hamalatal aqlami, masu rubuce-rubuce. Da dama za ga mutum bai san komai ba akan lamari, sai ya rubuta ya rubuta, sai ya watsa a intanet. Ya rubuta ƙarya bata, ya rubuta abin da zai rubuta, ainihin ya tura, ko bai san komai akai ba. He duk wani wanda ina da lokacin da zai iya wannan, ji tsoron Allah akan haka. Fattaqullaha ya ayyuhal ulama, kuma almajirai ku ji tsoron Allah. Da masu da'awa ku daina saurin ɓata mutum. Waffiru a arada ikhwanikum, ku wanzar da mutuncin ƴan uwanku. Ihmiluhum, ku ɗauke shi ku yi musu fassara, walau khalafakum, ko da ba kwa shiri, alal mahamilil hasana magana. Wa hadaru, ainihin ku ji tsoron an yuqi shaytanu bainakum, shaytan ya auye jefar da faɗa a tsakaninku, fa innahu yayi asa, don shaytan ya fi dare an yi abudahu almusallun. Fa amila ala tahrishi, sai ya aikin haɗa faɗa bainahu. Wala yufsidu zata bainakum ainihin al'agarar, kada a waye wawaye su ɓata tsakaninku. Wal adaiya wal jahala was sufaha. Wattaqullaha ya shabab al islam, ya samarin musulunci ku ji tsoron Allah. Kunu yadan wahidatan fil khairi was salahi, a wajen ayyukan alheri. Falahi fatalahimu, ku haɗa kai ma'a ulama'ikum ar-rabbaniyyin wa wulatakum al-muslimin.
Wa kunu saffan wahidan, ku haɗa kawunanku ainihin ala a'da'ikum almutarabbisi. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. As'alullaha bi asma'ihi alhusna wa sifatihi al'ula an yarzuqana wa iyyakum wal muslimina salamata.